Muna da a cikin littafin Athamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhin littafin Risala, kuma mun kai babin da yake magana akan sujada ta Alƙur'ani, sujudar da mai karatun Alƙur'ani idan ya zo kanta zai yi, wato babun fi sujudil Qur'an. Satin da ya gabata mun yi bayani kan sujada Alƙur'ani dalla-dalla. Yau za mu tashi gabar wani ayoyin da ake yi sujada ɗin. Duka ayoyin gabaki ɗaya guda 15 ne, tsakanin wanda aka yi ittifaki a kansu da waɗanda aka yi saɓani a kansu. An yi ittifaki a kan guda 11. Imamu Shafi'i ya tafi akan guda 15 ne. To don haka za mu ji su gabaki ɗaya insha Allahu ta'ala. Malam mai risala a cikin matani sai ya ce fi alif lam mim sad inda ƙaulihi ta'ala. Ya ce a cikin alif lam mim sad wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, suna tsarkake shi kuma gare shi suke sujada, wa huwa akhiruha. Malam ya ce nan ne ƙarshen ta, ƙarshen sura alif lam sad ɗin. Faman kana fi salatin, wanda duk ya kasance a cikin sallah ya zo ya karanta wannan sura ko wannan aya ta ƙarshe, fa idza sajadaha, to idan yayi sujada a nan wurin, qama wa qara'a min al-anfali, sai mutum ya miƙe ya karanta daga cikin suratul anfali, aw min gairiha, ko wata surar da ba suratul anfali ba, ya dai samu wata ayoyi ya ƙara, mata yassara alaihi, abin da duk ya sauƙaƙa a gare shi, thumma raka'a, sannan sai yayi ruku'u, wa sajada, sannan yayi sujada. Mun fahimta? Yace wa fir ra'adi, haka nan a cikin suratul ra'ad, inda qaulihi, wajen faɗin sa, wa zilaluhum bil guduwi wal asal, wa fin nahli yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wa fi bani isra'ila wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Kun ga yadda mai risala shi ya kawo nashi tsarin ko? Ƙarshen aya zai ɗibi kalmomi biyu ma kawai ya faɗa, saboda me? Saboda waɗanda yake rubuta ma littafin a wancan zamani, ɗalibi bai fara karatu na komi sai ya haddace Alƙur'ani. Da hakan aka zo ana bayani da an yi mai ishara ya sani. Mun fahimta? Amma mu yanzu haka muke? Muna buƙatan daki-daki ko? Ba kamar yadda shi ya jero mana su, ya ce alif lam mim sad. So ana faɗin wannan ga mahaddacin Qur'ani ya san a arafi ake nufi. So ba sai ya ambata maka sunan sura ba, kawai sai ya ci gaba da bayanin shi. Yana zuwa sai ya ce wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna, sai ya ci gaba da bayanin shi. Mun fahimta? To bari mu ɗauki kowace sura da ayar da ake masu sujada ɗin, mu bi ayar, musamman ma'anar ayar, mu gane inda kalmar sujada ta zo da kuma dalili ko muhimmancin in ka zo wurin ka yi sujada. Wani wurin umarni ake baka, wani bai yi. Kai a matsayinka na mumini, tunda kafiri ya ƙi, kai me ya kamata ka yi? Sai ka yi. Wani wurin umarni ake baka a ce ya ko waɗanda kuka imani ko yi sujada. To kana cikin karatu an kira masu imani su yi sujada, ka ƙi, sai ka yi. Wani wurin labari ake baka. Mun fahimta? To shine za mu bi ayoyin in Allah ya so daki-daki. Aya ta farko, malam ya ce wa fi alif lam mim sad inda qaulihi ta'ala wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun ko? To aya ce a cikin suratul Araf, ita ce aya ta 206, kuma ita ce ayar ƙarshe.
Inda Allah mai girma ɗaukaka ke cewa innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ma'ana lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka su wane ne? Mala'iku. Allah ke magana anan. Mala'iku, lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka minal mala'ikati, na daga mala'iku, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bauta ma Allah. Kakkaf ɗin kife da kwatan mala'iku babu wanda yake kauce ma umarnin Allah, duka suna biye da abin da Allah ya umarni, kuma ba su girman kai wajen bauta ma Allah. Wa yusabbihunahu, sannan ba su da aiki sai ma Allah tasbihi. Sai Allah ce walahu yasjudun, kuma gare shi suke yin sujada, gare shi suke yin sujada. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa attatis sama wa haqqa laha an ta'ib. Sama ta yi gunji, ta yi kuka saboda nauyi da ya cika ta. Manzo Allah ya ce lalle ya cancanci ga sama te wannan gunji ɗin. Manzo Allah sallam ya ce babu wani wuri a sararin samaniya da ya kai faɗin tafin hannu face wani mala'ika ya yi sujada a wurin yana yi ma Allah tasbihi. Akwai mala'ikan da tun da Allah ya halicce shi ya sujada ba zai ɗaga ba sai da aka busa ƙahon tashin alƙiyama. Akwai wanda ya kabbara harama ya ɗaga hannu ba zai sauke ba sai da aka hura ƙahon tashin kiyama. Akwai wanda yake tsayuwar sallah sai da aka busa ƙahon tashin kiyama. Akwai wanda ya ruku'u, akwai wanda yana nan a sujada har yau yana tasbihi, yana tsarkake sunan ubangijinsa, ba zai ɗago ba sai an busa ƙahon tashin alkiyama. Yana nan sajid. Shine Allah ke ba mu labari waɗanda ke wajen ubangijinka su ba su da girman kan yi ma Allah ibada, suna bautata mishi kuma suna tsarkake shi, tasbihi shine abincinsu. Sannan walahu yasjuduna, gare shi suke sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani masallaci a sama, wannan masallacin ana kiran shi da suna Baitul Ma'mur. Santar inda ɗakin Ka'aba yake, in ka doshi sama kai mata tsinki a wannan santar Baitul Ma'mur yake. Annabi sallam ya ce ya ga Annabi Ibrahim a wancan ɗakin, ya ga Annabi Ibrahim ya juya baya ya jingina da ɗakin sama Baitul Ma'mur. Tun da ya gina ma Allah ɗaki a ƙasa ana bauta ma Allah ana ɗawafi ya gina Ka'aba, da Allah ya tashi girmama shi sai kai shi sama, ya kai shi ɗakin da mala'iku suka gina, yana can Baitul Ma'mur, yana can a wannan masallaci, yana can zaune abin shi yana tasbihi. Annabi sallam ya ce na gan shi, ya ce kana ashbahun nas bi sahibikum, ya fi kowa kama da ni. Annabi Ibrahim ya kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su ta kai kama kamar an tsaga kara. Shi shine ashbahun nas, ya fi kowa kama a cikin mutanen da suka yi zamani, kuma ba wanda ya kama da Annabi kamar Fatima. Amma manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim ya fi kama da shi fiye da Fatima. To wannan masallacin Baitul Ma'mur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malak. A kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga masallacin. Idan suka shiga suka yi sallah a masallacin, in suka juya suka tafi, sun tafi kenan har abada ba su ƙara dawowa, gobe wasu sabbi ne za su zo. Su ma an suka yi sun tafi, wasu sabbi ne za su zo. Ba a san tun yaushe suka fara ba, kuma ila yawmil qiyamati ba wanda zai maimaita so biyu. Kai ko ka je aikin haji kuma ka ƙara, ka je umra kuma ka ƙara. Amma su mala'iku da yadda suka kai ga san ɗakin, saboda ɗimbin yawansu, so ɗaya mutum ke samu ya ibada a wannan ɗakin, daga nan ya gama nashi. Duk shauƙin shi ba zai iya ƙara komawa ba sai wasu mala'iku. Kaga wa ya san adadin mala'iku? Amma ya alamu junuda rabbika illa hu.
To daidai wannan gabar aya da Allah ya bamu labarin mala'iku ba su da girman kai wajen bautar Allah, suna tsarkake Allah da tasbihi, walahu yasjuduna, gare shi suke sujada. To in mala'iku suna yi, kai mumini me zai hana kai? Sai ka sujada. An ka zo wajen karatu sai ka yi, daidai nan gabar ake yi. Mun fahimta? To shine mu koma cikin littafi, malam ya ce wa idza qala wa inna ma qala, mai littafin sai ya faɗa cikin matani sai ce wa huwa akhiruha, ayan nan fa ita ce ta ƙarshen sura. Ai kowa ya san ta ƙarshe ce. Sai malam ya ce wa in kana min al ma'lumi annahu akhiruha, duk da ya kasance cikin abin da aka sani wannan sura ita ce ta aya, ita ce ta ƙarshe, amma ya ambace ta ne liyurattiba alaihi qawluhu, dan ya goya zancen shi na cewa mai faman kana fi salatin, saboda ita ce ƙarshe. To in kana cikin sallah fa me zai faru? Wanda ya kasance a cikin sallah nafilatin aw farida, cikin sallan nan ta nafila ko ta farilla, wa qara'aha, kuma mutum ya karanta wannan aya din ta ƙarshe. Kana sallah ka zo ka kai ƙarshen wannan aya din ka karanta ta, to za ka yi sujada. Malam ya ce yasjuduha, sai mutum ya yi sujada. In ya sujadar tunda surar ta ƙare, ai tunda surar ta ƙare ba ruku'u zai yi ba, to ta ƙare akan sujada, sai ya ƙyale ruku'un ya sujada domin karanta wannan aya din. Sai malam ya ce wa in kana fi waqati hurmatin, in koda ya kasance wato a lokaci ne na alfarma wanda aka hana mutum yi ibada a wurin, amma in ka karanta aya ta sujadan za ka iya yi. Bi ma'ana ko da misali bayan sallar la'asar ai ba a nafila ko, to amma kana cikin sallar la'asar ka karanta wannan aya ɗin, to za ka yi wannan sujadar. Ko kuma ka shigo cikin masallaci bayan la'asar kai tahiyatul masjid ka karanta wannan ayar, to za ka yi wannan sujada ɗin. Malam ya ce li'annaha tabi'un lis-salati, domin ita wannan sujadar tana bin sallah. Wa yukrahu ta'ammudu qira'ati ayati sajada, an karhanta karanta ayar sujada da gangan. Mun fahimta? Kai kawai da ka zo za ka yi mutane sallah, in ka kabarta sallah to burinka ka nemo inda ake sujada sai ka karanta dan ka yi sujada. To yin haka makaruhi ne, amma bari karatu ya kawo ka kai. Mun fahimta? To makaruhi ne karanta ayar sujada fi salati a cikin sallah al-mafaruda, amma sallah farilla. Amma a nafila za ka iya yi, amma a sallah farilla makaruhi ne kai. To fa idza sajada, in karatu ya zo kan wurin sai kai wannan sujada din, to kana gama yin sujadar qama ai faqara, sai mutum ya karanta ai qama faqara, sai mutum ya miƙe faqara ala jihatil istihbabi min suratul Anfal, sai mutum ya miƙe sai ya karanto wasu ayoyi daga cikin suratul anfali a babin mustahabbanci. Mun fahimta? Mustahabi ne, an so kai haka. Kana cikin sallar farilla ka karanta ayoyin ƙarshe na suratul a'rafi, ka zo kan wannan ayar, maimakon ruku'u sai ka je kai sujada. In kai sujada ta sujudu tilawa sai ka taso, maimakon kana tasowa kuma kai ruku'u, a'a, sai ka koma tsaye sai ka karanta ayoyi biyu ko uku na suratul Anfal, sannan sai kai ruku'u. Mun fahimta? Aw min gairiha, ko kuma ka karanta ma wasu ayoyin da ba na anfali ba amma waɗanda ke ƙasa da suratul araf. Mun fahimta? Ma'ana kana iya da ka karanta ka yi sujada, in ka ɗago sai karanta qul huwallahu ahad. Mun fahimta? Ko karanta qul a'udhu birabbin nas. Ba lalle ne sai suratul Anfal ba, amma dai ka ɗauki wasu ayoyi da ke ƙasa da suratul araf, ayoyi biyu ko uku. To yin haka mustahabi ne saboda ka zo ruku'u bayan ka yi karatun alkur'ani. Mun fahimta? Domin idan daga sujadar ka taso kai ruku'u, ka canza fasalin tsarin sallah. Ana yin ruku'u ne bayan karatun ƙur'ani, kai kuma sai kai ruku'u bayan sujada.
Kaga wanda ke nesa ko wanda ke bin ka bai da ilimi, sai ya ga abin da ya ci kurkuɗe mishi. To amma in kai sujada sai ka ɗago ka ƙara karanta wasu ayoyi sannan kai ruku'u, to kowa zai gane wannan sujada da kai ba ta sallah ba ce, sujada me? Sujada tilawa ce. Mun fahimta? Aw min gairiha, ko na wata sura mata yassara na abin da ya sauƙaƙa a gare ka na duk ayar da ta sauƙaƙa, sai ka jawo ka karanta min ma yaliha, na wato ayoyin da ke bin Araf, ala nazamil mushaf, kamar yadda tsarin mushaf yake. Ma'ana kar ka koma daga Arafin ka koma Nisa'i, a ko dai ka Anfal ko surorin da ke ƙasa da Anfal har zuwa Suratun Nas. A dai samu wasu ayoyi aƙalla biyu ko uku da zaka karanta kafin ka sake zuwa kai ruku'u. Malam ya ce falaisal muradu billadhi yaliha ma kana yalsiquha, bai zanto abin nufi ba da ya ce ayoyin da ke biye da wannan aya ta sujada ta Suratul Araf, bai zanto wato abin nufi ba cewa sai suna ɗamfare da wannan aya ta sujada. A kowace aya za ka iya kamowa in dai tana ƙasa da Suratul Anfal, ba lalle sai wacce take kusa da ita ba. Mun fahimta? Wa illa, in ko da sai ayar da ke ɗamfare da ita, to da wannan magana na fa ƙaulahu, da ya kore maganarsa, aw min gairiha, da ya ce ko wata sura ba Anfali ba. Me yake nufi min ma yaliha? Ma'ana wanda ke ƙasa da Araf. Thumma raka'a, bayan ka karanta ayoyi biyu ko uku na Suratul Anfal ko surar da ke ƙasa da ita, to wasajada, sai mutum, thumma raka'a, sannan mutum sai yi ruku'u, wasajada, sannan yayi sujada na sallah, sujadu guda biyu. Wa inna ma umira bil qira'ati li'anna ar-ruku'a la yakunu illa aqibal qira'ati. Ka sani kadai an yi umarni da sai ka ƙara karanta wasu ayoyin bayan ka yi sujada a ƙarshen Suratul Araf, sai ka miƙe ka karanto waɗansu ayoyi biyu ko uku ko abin da ya sawwaƙa. An yi maka wannan ne don me? Saboda shi ruku'u baya faruwa illa, la yakunu illa aqibal qira'ati, sai bayan karatun Alqur'ani. A cikin sallah duk in kaga an yi ruku'u, to Qur'ani aka gama karantawa. Mun fahimta? To daga ka gama karanta Qur'ani, ba abin da ke gaban ka sai kai ruku'u. Ai ar-ruku' al-mu'taddu bih, wa na ruku'i wanda aka saba da shi, ruku'i na sallah da aka sani, to akan yi shi ne bayan me? Bayan karatun Alqur'ani. Kama la yakunu illa aqibal qira'ati, kamar yadda ruku'u dai na sallah duka baya kasancewa sai bayan karatu. Mun fahimta? Malam ya ce to wannan shine. Wa thaniha, to wannan wuri na Suratul Araf shine wuri na nawa? Na ɗaya. Wuri na ɗaya da ake sujada. Wuri na biyu fa? Sai malam ya ce fi Suratul Ra'adi, a cikin Suratul Ra'adi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Kaga ya raba aya biyu, ya ɗauko ƙarshen ayar, saboda a tunanin shi ka riga ka haddace Qur'ani, da ya gaya ma sura, ya gaya ma ƙarshen ayan, zaka koma ka ɗauko ka gane abin da yake nufi. Mun fahimta? To wannan sura, wannan aya tana cikin Suratul Ra'adi, ita ce aya ta 15, inda Allah mai gina ɗaukaka yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Walillahi yasjudu, ga Allah kadai, man fis samawati wal ardi, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, ya sujudu, suke yin sujada. Ga Allah kadai suke sujada. Duk halittar Allah da ke sama da halittar Allah da ke ƙasa, gare shi suke sujada. Kaga anan sai aka ce man fis samawati litaglibul aqil, Sai aka rinjayar da masu hankali. Mala'iku da ke sama ga Allah suke sujada, mutane da aljanu da ke ƙasa ga Allah suke sujada. Kaga waɗanda ba su ba min babi aula. Mun fahimta? Sai Allah mai gina ɗaukaka ya ce ɗau'an wa karha, ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, sai ya yi ma Allah sujada. Ma'ana bisa ga ɗa'a kamar yadda muminai ke yi, ko bisa ga dole kamar yadda tsarin rayuwa da Allah ya sanya kowane ɗan adam ya yi, sai ya yi ma Allah sujada, sai ya sunkuya ga Allah dole. Mun fahimta? Ko ka musulunta ko ka musulunta, ko ka rinka sallah ko ka rinka sallah, Allah ya ɗora maka wajabcin sai kai mai sujada. In ka yi bisa ga zaɓinka ka musulunta ka bi Allah kai sallah, kana da lada. In kuma baka musulunta ba, to kullum ranar duniya sai ka yi ma Allah sujada so biyu bisa ga dole, kuma ran kiyama baka da lada, sai ka je wuta jahannama. Shi yasa Allah ce ɗau'an wa karha, dole sai ka yi ma Allah sujada, kana mai yin da'a ko bisa ga tilas. To ya ne ɗau'an? Kaga mala'iku bisa ga yi ma Allah da'a suke sujada, musulmai muminai da suke sallah biyar a wuni bisa ga yi ma Allah da'a suke sujada. To shi ko kafiri fa, shi ya ƙi ma Allah sujada, to sai aka bar shi da baƙar fuska. Amma ka kumanta, duk ranar duniya idan ya fito, yana fitowa rana za ta haska shi, rana na haska shi, to inuwarsa za ta karkata ta ma Allah sujada. Allah ya sa inuwar shi, ita inuwar ta sabbaiwa Allah ce, shi tun da yaƙi ita ba za ta bari Allah ya kama ta ba, sai ta ma Allah sujada. So in ya fito da safe, sai inuwar ta kalli yamma, sai ta sujada. Wa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, sai ta sujada. In ya fito da yamma, sai inuwar shi sai ta juya, sai ta kalli gabas, sai ta ma Allah sujada. Shi yasa Allah ya ce ɗau'an wa karha, bisa ga da'a ko bisa ga dole, ba yadda ya iya kafiri, duk yadda ya so da kafircinsa, in ya fito sai rana ta sa yi sujada. Mun fahimta? Sai Allah ya ce wa zilaluhum, shine da inuwoyinsu suna sujada bil gudu wal asal, safe da yamma, bisa ga dole. Sannan shi yana da girman kai, bai tawadu'u, yana nan bisa ga ɗabi'ar da Allah ya sanya shi. Dole zai ji cikin shi ya murɗa, zai tafi ina? A tsaye yake yi, sai ya duka. Ko mun ƙwarewar zamani, an yi tukunya bayan gida, an yi menene, dole dai ya rage tsawo sannan ya biya buƙata. Kaga ɗau'an wa karhan, bisa ga dole sai ya sunkuya ma Allah ba yadda ya iya. Baka samu wanda kafircin shi ya kai shi bai musulunta ba, shi ba zai imani ba, ya zauna ya ce to don haka yana nan a tsaye ya ɗaga kai, babu ranar da zai tsugunna. Ƙarya shi ta sha ƙarya, dole ya tsugunna. Mun fahimta? Biyu. Na uku, bisa ga dole zai ji bacci, ko ba haka ba ne? Saboda haka zai tafi ya je ya kwanta. Kaga girman kai ya ƙare. Yau ina matsayi ga wanda zai kwanta ya bacci bai san abin da yake faruwa ba? A shine shugaban majalisar ɗinkin duniya, shine shugaban ƙasa kaza, akwai sadda zai je ya bacci. Da ya bacci shikenan ƙasa ta fita hannun shi. Allah ya ɗauki ran, an yi sama da ita sai yadda aka yi da ita. Sabila haka wannan ran ta san ita baiwa Allah ce. Sabila haka ɗau'an wa karha, baccin bawan Allah ne, kai kana bacci, baccinka na sujada. Mun fahimta? To shine Allah mai girma ɗaukaka ke gaya mana, walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Ga Allah kadai halittun da ke sammai da waɗanda ke ƙasa suke yi ma Allah sujada, ɗau'an bisa ga ɗa'a kamar yadda muminai ke yi, wa karahan ko bisa ga dole kamar yadda Allah ya tirsasa makafarai su kankan da kai gare shi su yi sujada, wa zilaluhum haka nan inuwoyinsu ke yin sujada bil guduwi Wal asal, da safe, wal asal, da kuma maraice. To tunda Allah ya faɗi wannan, ana yi ma Allah sujada bisa ga da'a ko bisa ga dole, kai me ya kamata ka yi? Sai ka zaɓa bisa ga da'a kawai, sai ka yi sujada. To shi ya sanya aka sanya aro a wurin. In ka zo wannan gaba a cikin suratul Araf ka karanta wannan aya, sai ka yi sujada. Wannan shine wuri na nawa? Wuri na biyu. Sai malam ya ci gaba da cewa wa thalithuha, wuri na uku, fi suratul Nahali, a cikin suratul Nahal, inda qaulihi ta'ala, wajen faɗin Allah maɗaukin sarki, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'maru. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Kaga nan ayar da malamin ya kawo ba ma kalmar sujada a wurin gaba ɗaya. Yakhafuna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu, min fawqihim, a saman su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Kaga ba kalmar sujada. To yana kalmar sujada ta samo asali? Tana can baya. Ban fahimta? To amma ya ɗauke ka mahaddaci da ya haska maka, za ka hararo wurin. Mun fahimta? To wannan aya tana cikin suratul Nahali, aya ta 49 da ta 50. Sai ka haɗa su sannan za su baka a wannan wuri. Shine Allah, inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kun ga bambanci da na a Arafi ko? A na Arafi an rinjayar da masu hankali dan an ce man fis samawati. Kalmar man ana amfani da ita ne ga mai hankali, mala'iku, mutane da aljanu. Mun fahimta? Amma kalmar ma an idlaƙin ta ga dukkan wani abu, jimat ko abubuwa waɗanda suke ba masu hankali ba, sai a ce musu ma menene. Mun fahimta? To da haka sai Allah mai gina ɗaukaka ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati, duk abin da ke sammai, tagliban li ghairi uqala li kasratihim. An rinjayar da marasa hankali a wannan aya saboda yawansu, sun fi masu hankali yawa. Mun fahimta? Jinsin masu hankali mun ambaci uku, sauran fa haka suke rayuwa, ba a sa musu hankali irin na waɗannan ba. Sai Allah ce suke sujada dukkan wani abin da ke sama da abin da ke ƙasa, min dabbatin, na kowace irin dabba, wal mala'ika, haka nan mala'iku su ma. Kaga mala'iku suna cikin mafi samawati, amma kuma sai aka keɓance su da ambato, wahum la yastakbirun, ba sa girman kai su mala'iku. Mun fahimta? An ambace su aka ce ba sa girman kai. Ashe a cikin mafi samawati da mafil ardi akwai halittar da ke ma Allah girman kai, amma mala'iku fa ba sa yi. Bayan suna cikin mafi samawati sai aka keɓance su da ambaci, aka ce wal mala'ikatu, da mala'iku, amma su mala'ikun la yastakbiruna, ba sa girman kai wajen yi ma Allah sujada. Mun fahimta? Malam ya ce an keɓance su da ambato saboda falalarsu da ɗaukakarsu, wa kasrat ibadatihim, in ji Nasiru Sa'adi ya ce da saboda falalarsu da ɗaukakarsu da kuma yawan ibadan mala'iku, shi yasa Allah ya keɓance su da ambato, ya ce ba su da girman kai wajen ibada. Me yasa Allah ya ce ya khafuna rabbahum, su mala'ikun nan suna tsoron ubangijinsu, min fawqihim, a samansu? A'a, ku diba wannan aya, ana ta ja'in ja da mutane, Allah na sama, suna cewa wai an mishi bagire. Mun fahimta? To kai an ce yana saman ka, kana ta ja'in ja kana musu, to kaji ashe har mala'iku ma Allah na saman su, min fawqihim, yakhafuna rabbahum min fawqihim, yana suna jin tsoron ubangijin su min fawqihim, daga saman su, Allah na sama da su. Ashe Allah yana sama. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, sannan suna aikata duk abin da Allah ya umarce su. Suna da tsananin tsoron Allah kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su. Wannan ita ce siffar mala'iku.
Mun fahimta? Kuma suna sujada ba girman kai. To in ka zo daidai wannan gaba, kai ma kar ka sa girman kai, sai kai ma Allah sujada. Yana cikin wuri da ake yin sujada, shine wuri na nawa? Wuri na uku. Suratul Nahl kenan. Wa rabi'uha, wuri na huɗu, fi suratu Bani Isra'ila, yana cikin suratu Bani Isra'il. Wace sura kenan? Suratul Isra'i, inda domin Bani Isra'il yana cikin sunanta. Mun fahimta? Inda ƙaulihi ta'ala, inda Allah maɗaukin sarki yake faɗa, wa yakhruna lil adqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Suna faɗuwa akan azqan, haɓa, akan haɓoɓinsu na fuska, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma wannan yana ƙara, ƙur'anin yana ƙara musu khushu'i. Kaga nan ma ya datsi maganar, ya gaya maka in ka zo nan wurin ana sujada a wurin. To maganar ta samo asali daga aya ta 108. Mun fahimta? Tun daga aya ta 107 da aya ta 108 da aya ta 109. Mun fahimta? Tun daga nan maganar ta samo asali, inda Allah mai gina ɗaukaka yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu. Gaya musu ya ma'aikin Allah, aminu bihi, ku yi imani da Qur'anin nan. Ya ku kafiran Makka, ku yi imani da Qur'anin nan, aw la tu'minu bihi, ko kar ku yi imani da shi, duk ɗaya. In sun yi imani sun ƙara Allah da wani abu? In sun ƙi imani sun cuci Allah da wani abu? Kansu suka cuta. Saboda haka ko su imani ko kar su yi, amma bari a gaya musu innal ladhina utul ilma, lallai waɗannan waɗanda Allah ya ba su ilimi min qablihi, kafin zuwan alƙur'ani ɗin nan, su suna da ilimi na attaura ko na injila daga cikin Ahlul kitabi. Idza yutla alaihim, yanzu da suka zo suka ji alƙur'ani, dama littafinsu attaura ya ga ya ba su labarin alƙur'ani, ya ba su labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma injila ma ya ba su labarin alƙur'ani, ya ba su labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in suka ji alƙur'ani, saboda dacewar shi da abin da suka sani na gaskiya, sai su kiɗime. Idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjadan, zaka gansu ba su san sadda suke yanke jiki su waɗi akan haɓa, ba da goshi ake sujada ba. To su saboda sujadar qur'anin ya gigita su, ba su ma san taya za su faɗi ba. Yakhruna lil azqan, akan fuskar su, akan haɓa suke faɗuwa, ya sujjadan, suna masu sujada ga Allah. Tuni suke faɗuwa su sujada. Waya ƙuluna, sai ka ji suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin Ubangijinmu abin aikatawa ne. Allah yi alƙawarin dama zai aiko annabin ƙarshen zamani, zai aiko shi da alƙur'ani. To gashi ya aiko, kuma wanda ya imani ya alƙawarta mishi da samun rahama, wannan alƙawarin gaskiya ne, sai ya faru. Wanda ya kafirce ya mishi alƙawarin azaba, to wannan alƙawarin yana nan. Shine in kana wa'du rabbina la maf'ula. Mun fahimta? Wa yakhruna lil azqani yabkuna. Allah ya sake ba mu labari, ya ce zaka gansu sun faɗi akan haɓoɓinsu, yabkuna, suna kuka da hawaye. Wa yaziduhum khushu'a, Qur'anin yana ƙara musu wani irin tsananin tsoron Allah. To wannan fa siffar Ahlul kitabi waɗanda suka ji alƙur'ani kuma Allah ya buɗe zuciyarsu suka fahimci suka karɓa, kaji yadda suke in suka ji alƙur'ani. To yaya mutanenmu yanzu in suka ji alƙur'ani? Mun fahimta? Ka gane bambancin ko? Kaga yadda Allah ke ba da labarin su, firgita gigicewa suke saboda gaskiyar da suka gane na alƙur'ani. Sai kaga sun faɗi akan abin nan ɗinsu.
Yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, yana ƙara musu tsoron Allah. Amma su wane ne ke da wannan siffar? Sai Allah ya ce waɗanda aka ba su ilimi kafin Alkur'ani, waɗanda ke da wani ilimi da sun zo sun ga dacewar ilimin da na Alkur'ani sai su firgici. Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ce musu innal ladhina utul ilma min qabli. To har a zamanin yanzu haka abin yake, har yanzu idan ka samu astronomist, masu binciken sararin samaniya, suka je suka gama sa na'urori, suka yi bincike-bincikensu, suka gano bala'in da ke sama, suka gano tashe-tashen hankulan da ke sama, suka dawo a ruɗe. Suna nan sai Allah ya taimake su aka samu wanda zai ce musu, "Look, abinda kuka yi binciken nan fa ga Alkur'ani abinda ya faɗa." Suka karanta Alkur'ani suka gani, da yawansu ya suke ruɗewa suke, kaga suna faɗuwa, suna neman ina za su musulunta, ya za a yi su yadda da ka gansa a gigice. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa yana nan raye, Alhaji Mu'azu Mai Wada, yana ɗaya daga cikin mutanen da na sani da suka shafe shekaru sama da 10 a ƙasar Turai suna irin wannan bincike-binciken, karatun da yake nan na sararin samaniya. Kuma abin da ya bincika har ƙasar Saudiya akan lokutan sallah da wasu abubuwa da ya yi akan aikin hajji, sai da Saudiya ta karɓi wannan binciken nashi. Kuma ɗan nan Najeriya ne. Yake bani labari da kansa, ya ce da yake ya tafi nan ya san musulunci, ya san ƙur'ani, da ya je can ana irin wannan bincike-binciken, ana nuna musu yadda duniya take da yadda take juyawa da abubuwan da ke ciki. Ya ce wallahi bai san sanda a wani lokaci a wata rana ya ruɗe, ya duba duka a cikin glass yake duba, yana neman ta ina gabas take ma Allah sujada. Ya khirruna lil azqani sujada. Saboda me? Yana da wani ilimin daban da ya ga gaskiya yadda Alqur'ani yake. Haba, sai fita hankalinsa. Mun fahimta? To haka Alqur'ani yake. In ka samu wanda suka san wato Alqur'ani ta ɓangaren wani ilimin, suka zo suka ga me Alqur'ani ya faɗa, sai ka ga hankali na nema ya gushe daga gare su. Na sha buga wannan misalin, barin ba mu misali. Yanzu a cikin Alkur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cikin Suratul Zariyat. Me Allah ya ce? Sai ya ce wassama banaina habi aidin, a ba ita ba, wassama'i zatil hubuk. Mun fahimta? Wassama'i zatil hubuk. Kaga aya ce mai kalma biyu ko? Allah mai girma ɗaukaka ya ce ina rantsuwa da sama ma'abociyar mai hanyoyi. A sadda wannan aya ta sauka shekara 1400, Larabawa a wannan lokaci da ba su san rubutu da karatu ba, ba a taɓa samun mutumin da ya hau sama ba. Mun fahimta? Sai ayar ta sauka aka ce sama akwai hanya, hankalin shi zai ɗauka? Ko kai a yanzu in aka ce maka sama akwai hanya, za ka idan an kasa su kashi miliyan 1, babu kashi 1 a ƙasa. Yawan hanyoyin sama babu su a ƙasa. Mun fahimta? Suka ce duk abin da ka gani sama gabaki ɗayanta, yadda ka san hanjin rediyo haka take, hanyoyi ne ta ko'ina. Sannan kuma hanyoyin masu yalwa. Bari mu ba fara ba mu misali da hankalinmu zai kama. Muna ganin jiragen sama ai, jirgin sama yana tashi ko? To duka jiragen saman nan, idan ka taba zuwa Saudiya ka je filin jirgin sama na Jidda, za ka ga a filin jirgin sama na Jidda a kowane minti in ana aikin hajji, kowane minti jirgi zai tashi. Kana jin wannan ya tashi, sai ka ji wancan ya tashi, sai ka ji wancan ya sauka. Haka kullum filin jirgin yake a rikice cikin ƙarar jirage.
To abin da zai baka mamaki, duk yawan jiragen nan da suke tashi suna sauka, kowane jirgi da ka gani hanyar shi daban. Hanyar da ya hau kai in ya tashi da ganin yana tafiya, shi kadai zai hau kanta, zai dinga tafiya a kan wannan hanyar har ya je. Shi yasa da sun doshi filin jirgi sai su fara communicating da 'yan filin jirgin don kar wani jirgi ya hau kan layin wani. Saboda haka sai ya ce gani nan na doso filin jirgi kilomita kaza kafin iso. Sai ya ce ok, to hau kan titi na kaza ko layi na kaza, za ka sauka a airport na kaza, domin mun ba jirgi kaza da kaza dama za su bi layi na kaza da titi na kaza. Mun fahimta? Ashe hanyoyi ne a sama. Duk jiragen da kake gani kowanne hanyar shi yake bi. Dole ka da ya tashi ya seti ya hau hanyar shi zai tafi. Idan akwai buƙata za a kira shi a ce saukaka kan wannan hanyar, hau ta sama, ko ka zagaya ka hau ta ƙasa. Sai ga jirgi ya doso airport, sai ga ya sake ɗagawa ya juya ya canza, saboda an ba shi umarni, akwai wanda aka ba wannan layin shi da ya zo. Saboda haka wani bai hawa hanyar wani. Haka hanyar mota take, sai tawa ta wuce taka ta wuce, amma jirgi fa kowa zai iya bin nashi, wannan yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan. Ka ɗauki tashoshin talabijin da kake gani, ga CNN, ga BBC, ga Manara TV, ga Sunna TV, ga NTA, ga waye. Dukka waɗannan tashoshin da kake gani, hanyar da ke kawo maka saƙon a gidan TV, a gidanka, gidan TV gidanka, hanya ce ta sama, ba hanya ce ta ƙasa ba. A lokaci guda tashar CNN sama da mutum miliyan 100 suna kallonta at the same time. Layin da nawa ya zo daban da layin da naka ya je gidanka. Hanyar da waccan subscription ɗin ya je daban da hanyar da wancan ya je. Sannan baka kamo CNN kaga BBC a wurin, baka kama BBC kaga Al Jazeera a wurin. Kowa hanyar shi yake bi. Duk inda ka kamo wannan hanyar ita kadai ce ta wannan tashar ce kadai, ba wanda zai iya gitta mata. Duka hanyoyin ina ne? Hanyoyin sama. Haka tashoshin rediyo, ka kama FM, ka kama Liberty nan, ka kama nan, ka kama nan, duk wacce ka kamo saƙonta kaɗai zai iso gare ka, kuma a sadda kai kake ji ba kai kaɗai ba ne, wancan ma yana ji ta hanyar shi, wancan yana ji ta hanyar rediyon shi. Haka hanyoyin suke. Wasu sama'i zatil hubuk. Yanzu yadda muke ciki a masallacin nan, kowa yana da me? Yana da handset. Inda zan ce kowa ya kira gida ya ji gida lahiya lau, kowa zai ɗauka yi me? Ya kira. Dukkan mu cikefenmu da kwata at the same time a minti ɗaya. Sadda nake waya kai ma za ka iya yi, wancan ma zai iya yi, wannan ma zai iya yi, dukkanmu a lokaci ɗaya. Kuma ina magana da nawa gidan ko garinmu, kai ma kana magana da garinku, amma muna wuri ɗaya. Amma in tawa wayar ta tashi za ta tafi, hanyar da za ta bi daban da hanyar ta malam, hanyar taka daban da ta wannan. In mun kai mu miliyan 1 a nan, kowa zai iya yin waya hanyar shi daban. Duka hanyoyin na ina ne? Wasu sama'i zatil hubuk. Mun fahimta? To balantana ka ɗauki wasu abubuwa na frequency ne, a'a na menene, layer layer na sararin samaniya, ba su da iyaka. Allah kaɗai ya san iyakacin hanyoyin sama. Shekara 1400 sai Allah ya gaya mana wasu sama'i zatil hubuk. To waɗanda suke bincike suka san irin hanyoyin da Allah ya aje a sama. Sai ya zo yana ganin sun binciko wani abu, sai aka bashi wannan ayar. Ai shekara 1400 dama ga Qur'ani ya sauka, manzon Allah ya ba mu labari sama akwai hanyoyi. Dan me ba zai kiɗime ba? Dan me ba zai ruɗe ya gane ya ji al'amarin ya girma a wajen shi ba? Sabila haka inda zai gane girman Allah, ya ga a ce mishi ga musulunci, ga wanda ya wannan, ga wanda ya saukar da alqur'ani, ya khirruna lil adqani sujjada. Mun fahimta? Mutum zai iya faɗuwa akan a gigice yana mai sujada. To shine Allah ke ba mu labarin waɗanda aka ba su ilimi, suka fahimci ilimi, to in suka ga alkur'ani jikinsu laushi yake, ka gansu sun koma tibis. Kuma wallahi muna magana da Malam Mu'azu, ya ce gwargwadon girman kan mutum da jin ya isa, wato iya girman jahilcin shi.
Amma gwargwadon irin yadda kai zurfi a ilimi, irin gwargwadon yadda kake komawa kamar lagwani, ba kowa ba. Laji Kamala Bakar Muhammad Gumi ya ce wa da duk ka ƙara ilimi, sannan kaka ƙara sanin kai jahili ne. Daga da ka gane jahili ne kuma kai me kake yi? Ƙanƙan da kai don ka ƙara samun ilimi. To shi ne malam ke nufi. Allah ka ba mu dacewa. Amin, amin. Wa yaquluna subhana rabbina, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, suna faɗuwa akan wato fuskokinsu, kuma Qur'ani yana ƙara musu khushu'i da tsoron Allah. Wannan wuri ana yin sujada, kai ma in ka zo wurin, ga Yahudu da Nasara da suka san ilimi, suka gane addini, suna sujada, to kai dan me ba za ka yi ba? Sai kan aka zo wurin ana yin sujada. Shine wuri na nawa? Na huɗu. Wa khamisuha, wuri na biyar, fi suratu Maryam. Shi kuma wannan a cikin suratu Maryam yake, inda qaulihi ta'ala, wajen faɗin Allah madaukin sarki, wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Bayan Allah ya ba da labarin su na gargaru, yake cewa me? Wa idza tutla alaihim ayatul Rahman, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan, sukan faɗi suna masu sujada, wa bukiya, suna masu kuka. Abin da ya mana karanci mu a zamaninmu na yanzu, kaga an karanta Alkur'ani ya tasiri da zaka ji gaba ɗaya mutane sun gane me aka faɗa, sun ji nauyin abin, sun fashe da kuka, sun faɗi suna ma Allah sujada. Allahumma illa qalil. Amma da yawa daga cikin magabata akwai wanda Ƙur'anin ma shi ya ajalinsu, shi ya ajalinsu. Kamar ɗaya daga cikin magabata wanda suratu Tur ta yi ajalinsa. Ana cikin sallah aka karanta ta, ana cikin karatunta ya tattauna ma'anarta, bai san sanda ya yanke jiki ya faɗi ba, yana faɗuwa ya suma, daga suman Allah ya ɗauki kwanan shi. Saboda tasiri irin na Alƙur'ani. Allah kai mana muwafaka. Mai zuwa ya zo ne? Ayar wannan aya ta biyar ita ce aya cikin suratu Maryam, aya ta 58. Allah ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim. Da Allah ya ba da labarin annabawa, an ba da labarin annabi Zakariya ko? Aka ba da labarin annabi Yahaya, aka ba da labarin annabi Isa, aka ba da labarin annabi Ibrahim, aka ba da labarin annabi Ismail, sannan aka ba da labarin annabi Musa da Harun. Mun fahimta? Da labarin annabi Nuh. Da aka tattaro labaran waɗannan annabawa sai Allah ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Minal ladhina, minan nabiyina, daga annabawa, min zurriyyati Adam, daga cikin zuri'ar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma waɗanda muka ɗauke su a cikin jirgin annabi Nuhu, suna cikin tsatson annabi Nuhu, wa min zurriyyati Ibrahim, da kuma wasu annabawa da suka zo daga tsatson annabi Ibrahim, wa Isra'il, da kuma annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, da kuma mutanen da muka zaɓe su muka shiryar da su. Sai Allah ce to waɗannan mutanen da muka shiryar da su, muka zaɓe su, muka yi musu ni'ima, iza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, ayatul rahman, ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjada wa bukiya, sukan faɗi su yi sujada suna masu kuka. Malam ya ce wannan wurin in an zo shine wuri na biyar da ake me sujada. To an ce lokaci yayi, sai mu dasa aya a nan. Idan Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana sati mai zuwa, za mu tashi akan wuri na shida da ake sujada. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka yi na kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna. Na'am. Na'am. In Allah ya so, ranar Sunday, ran Lahadi mai zuwa, zai kama 6 ga wata kenan, ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna Reshen ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ta shirya gagarumin wa'azi da zai gudana a masallacin Juma'a na Kawo, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da ke Kawo, inda hedikwatar ƙungiyar Izala ta jihar yake. Insha Allahu a nan za a gabatar da wa'azi wanda manya-manyan malamanmu guda uku da muka gayyata za su gabatar da karatun, shine Dr. Abdulkadir Sale Kazaure da kuma Sheikh Ibrahim Adam Almadani, Khalifan Malam Bello Al'adamawi, sannan sai Malam Aminu, Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Insha Allahu ta'ala waɗannan bayan Allah su muke sa ran za su gabatar da wa'azi a wannan wuri bayan sallan magariba a masallacin Juma'a na Kawo. Allah ya bada ikon halarta. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. نعم. Ƙarfe 6 da bayan sallan magariba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.